Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Ra'ayi ne ko son zuciya kashi na 5.
Ce me kuma ya faru? Murmushinta mai kyau ta yi sannan ta ce kan maganar Ummi ne nake so mu ƙut. Anna ta haɗiye miyo. Kafin ta ce wani abu Zulaihat ta yi saurin cewa ba fa wani abu ba ne, kawai ina so ki ɗan ba wa Daɗi shawara ko zai dawo da Ummi nan gidan mu zauna tare da Ummi nan gidan mu zauna tare da ita. Dan baya Anna ta ja ido waje ta ce gidan nan fa babu maza Zulaihat. In ta ƙwace abin ya motsa waye zai dafa mana? Jiki a sanye Zulaihat ta ce Allah. Shiru Anna ta tana kallon ta can dai ta ce to ke kam me dalilin ki na son ta dawo nan ɗin bayan can kamar za ta fi samun kulawa? Murmushi mai ciwo Zulaihat ta yi kafin ta ce ba wani samun kulawa, kuma gani nake zamanta a waje ɗaya ba fitowa yana ƙara taka muhimmiyar rawa a ciwon nata. Ni fa na fara tunanin ko matsalar ƙwaƙwalwa ce ke damunta, shi yasa nake so na yi amfani da wannan damar mu fara kai ta asibiti. Taɓe baki Hauwa ta yi da bata yi niyyar saka baki ba, can dai ta ce a ina kika taɓa jin mutum na da ciwon ƙwaƙwalwa kuma yana haushin kare? Ta sake taɓe baki sannan ta ce ban san me ya kai Ummi aikata abin da ya je ya dawo yake bibiyar ta ba, ra'ayi ne ko son zuciya babu wanda ya sani. Ta ƙarasa maganar hawaye masu zafi na gangarowa kan kumatunta. Ganin Hauwa na kuka ya sa jikin Zulaihat ya sake yin sanyi, ita ma idon ta yayi kwalkwal kamar za ta yi kuka. Zulaihat ce ta fara miƙewa ta shige ɗaki ta bar su a Hauwa kam kifa kanta ta yi ga hannun kujera ta fara rera nata kukan da ya taru sosai a ƙasan zuciyarta. Can gab da la'asar Zulaihat ta fito a shirye, ganin ba kowa a falon ya sa ta juya zuwa ɗakin Anna. Sai da ta yi sallama kafin ta murɗa ta shiga. Jin ƙarar ruwa a toilet ya sa ta samu waje nan gefen gado ta zauna tana jiran ta fito. Zaman bai fi na 'yan mintoci ta yi ba Anna ta fito. Kallon Zulaihat ta yi da ke zaune da shirin fita ta ce yaushe kika shigo? Ta ce ban jima ba, dama zan gaya miki zan ɗan gangara wajen Ummi in dibo ta. Jiki a sanyaye Anna ta zauna sannan ta ce to ki gaishe ta. Sai ta ɗan sako wasa a magana ta ce yanzu ai kin ga hanya tun da mun dawo kusa da su. Murmushi kawai Zulaihat ta yi ta nufi ƙofa ta fice. Tun da ta doso layin ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Idon Zulaihat na ƙasa amma a jikinta take jin ido yana yawo a kanta. A hankali ta ɗaga kanta gaba ta waiga gefe da gefe amma bata ga alamar ɗan adam a wajen ba, banda mota ɗaya da ke fake a ta can gefenta wanda ba ma za a iya tantance akwai mutum ko babu a ciki ba. A doɗe motar take da baƙin glass. Dan taɓe baki ta yi kaɗan ta mai da kanta ƙasa ta ci gaba da tafiya har ta kai gate ɗin gidan Hajiya Mama, kuma still bata daina jin ido a jikinta ba. A ɗan ɗare ta ƙwanƙwasa ƙaramar ƙofa ba a ɗau lokaci ba aka buɗe. Gaishe da mai gadin ta yi kamar yadda ta saba ta yi ciki. Wannan karan maimakon ta bi ta ƙofar falon, jin hayaniyar mutane ya sa ta fasa ta bi ta can ƙofar kicin. Marka da wata da bata sani ba ce kawai a kicin ɗin. Zazzaro ido Marka ta yi ta tari Zulaiha da sauri ta ce kar ki shiga. Hajiya Mama tana nan, rashin lambar wayar ke sa ban iya kiran ki ba shekaran jiya. A ɗan tsorace Zulaiha ta ce me ya faru Baba Marka? Ƙasa da murya Marka ta yi ta ce cikin dare na ga Hajiya Mama da wasu maza guda biyu sun zo kamar da motar ɗaukar marasa lafiya an fita da ita. Zaro ido Zulaiha ta yi ta ce asibiti aka kai ta ko ina? Marka ta ce wallahi ban sani ba, amma a tunanina in asibiti ne ai za a ce mu yi abinci a kai, kuma ni ban ga Hajiya Maman ta je ko ina ba tun ranar. A sanye Zulaiha ta ce bari in je na ji ina ta kai ta. Jawo ta Marka ta ce kar ki je, tana da baki, amma ni na fi tunanin zuwan Hajiya Kyauta ne yasa ta ɗauke ta, duk a tunaninta a nan za su zauna da iyalanta. Zulaiha ta ce ba a nan suka sauka ba ne kenan? A ranar suka wuce can gidan da mijinta ya siya mata, sai dai su zo da yamma su tafi bayan isha. Gyaɗa kai kawai ta yi sannan ta ce bari na ɗan jira a nan, in baƙin sun tafi sai in shiga. Ta kai wajen awa ɗaya tana jiran kafin ta ji fitar baƙin. Suna tafiya ta tashi ta shiga ciki. Kallon sama da ƙasa Hajiya Mama ta yi mata kafin ta ce me ya kawo ki? Kai tsaye ta ce wajen Ummi na zo. Matsowa kusa da ita Hajiya Mama ta yi ta sake yin ƙasa da murya ta ce na kai ta ajiya kafin su Kyauta su koma. Baki sake Zulaihat ke kallonta da kuma tsantsar mamaki a fuskarta. Cikin tsananin fushi Zulaihat ta ce anya ke kika haifi Ummi kuwa? Uwar gaske ba za ta taɓa banzatar da jininta ba ko a wani irin hali ya shiga. Bata bari ta kai ƙarshen zancen ba ta sauke mata lafiyayyun mari a fuskarta sannan ta nuna ta da yatsa ta ce fitar min daga gida, sannan kuma ki tambayi ubanki ko kuma munafukar uwar ubanki ta gaya miki ko ni wace ce a wajen Fatima. Tana gama faɗin haka ta juya ta shige. Zulaihat riƙe da kunci ta juya ta hau neman ƙofar fita. Marka da ke laɓe ta yi sauri ta fito ta kamo Zulaiha zuwa kicin. Murya ƙasa ƙasa ta ce ku san duk yadda za a yi a zo a karɓi Hajiya Fati, ku nema mata magani. Yanzu haka ciwon damuwa ne ke damunta. Na san abubuwa da yawan gaske game da mahaifiyarku tun ba ta da wayo. Hawayen fuskarta ta goge sannan ta ce don Allah Baba Marka, Hajiya Mama ce Kuwa mahaifiyar Ummi? Gyaɗa mata kai kawai tai. Hawaye shaɓe-shaɓe Zulaihat ta nufi gate. Bata damu da ta goge ba sam, dan ba shine a gabanta ba. Sanda ta fito duhu ya fara, da yake unguwar masu da akwai ce ko ina tarwai yake da haske. Fitowar Salman kenan daga gidansu Nasir ya sake ganin Zulaihat. Cak ya tsaya yana binta da kallo. Ɗaurewa kanshi ya ganin yadda hawaye ke sauka daga idonta, ga magana tana yi ita kaɗai tana tafiya. Tsaki Nasir ya ja ya ce, "Oh, yau na ga Salman a rana. Ban ga me ya burge ka ga 'yar baƙar can da duk ka kasa nutsuwa tun da ka ganta ba." Murmushi kawai Salman ya yi, da yake mutum ne shi mai barkwanci da kuma sanin ya kamata. Motar shi ya buɗe ya shiga, suka sallama da Nasir ya juya ya bi bayan Zulaihat da har ta kusa shan kwanar nasu layin. A hankali Salman ya yi ta bin Zulaihat har ya ga inda ta shiga, sannan ya yi gaba. Zulaihat na shiga gida ta ga motar daɗin sa a ajiye, alamar ya dawo. Maimakon ta yi flat ɗinsu, ta sauya hanya ta nufi flat ɗin Ummi a da. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi kusan sau uku, jin ba a amsa mata ba ya sa kawai ta murɗe hannun ƙofar, kuma ta ci sa'a a buɗe ne. Ta saka kai ta shiga. Zulaihat ta shiga da niyyar yi ma daɗin su maganar Ummi, amma lokaci ɗaya hankalinta ya karkata zuwa ɗakin Ummi. Jiki a sanye ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Tana shiga idonta ya yi mata mummunan gani, mummunan tozali da abin da a tunaninta ba za ta taɓa gani ba. Dadi ne tsugunne a gaban wata farar karya tas, an yayyafa mata jan wani abu kamar jini kamar kuma ba jini ba. Jiki na rawa Zulaihat ta ja baya ta laɓe a ɗan korido ɗin ɗakin wanda daga nan babu wani abu da bata hangowa. Maganganun da Dadi ke ma wannan karya da kuma yadda yake kuka yana wasu maganganu da ta kasa fahimta yasa ta sake gigicewa tana shirin kurma ihu. Shine kawai ƙaunar da zan iya nuna miki, Fatima. Na san ban kyauta ba, ban kuma kyauta miki ba, ban kyauta ma 'ya'yanki ba. Ganin ki cikin mugun yanayin nan yana hana zuciyata sukuni, sannan ta ƙare a cikin juyayi da tashin hankali. Kasa fahimtar me Dadi yake nufi ta yi sam, yadda Zulaihat ke zufa kai ka ce a cikin gidan gashin biredi take. Tsit ta ji Dadi yayi ya fara waige-waige. A tsorace ta ja da baya da baya ta fice zuwa falo har tana cin tuntuɓe da gefen kujera. Tana samun ficewa daga flat ɗin ta kwasa da mahaukacin gudu ta yi nasu flat ɗin da gudu a gigice. Allah ya sa ba kowa a falon, kowacce ta shiga ɗakinta. Tana shiga ta turo ƙofar da ƙarfi ta shige nata ɗakin. Tsabar tsorata ya sa bata zauna a ɗakinta ba, ta buɗe ƙofar toilet ta shige haɗe da danna mai ƙofar ki. Jin yadda cikinta ke ƙugi ya sa ta zauna kan masai. Kankace mai zawon tsoro ya ɓarke mata. Zaune take amma kallo ɗaya za ka yi mata ka hango gigita da kuma kokwanto a lokaci ɗaya. Kamar wacce ta fara cin kai haka ta miƙe ta tsaya a gaban madubi da ke cikin bayin, ta kalli kanta da kanta ta ce, "Wannan ma mafarki ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba." Rintsa ido ta yi wai ko za ta ga ta farka daga baccin. Jin tana nan a inda take yasa ta buɗe ido haɗe da faɗin, "Ba fa mafarki ba ne." Shiru ta yi, can kuma ta aza hannu bisa kai ta ce, "Na shiga uku." Sannan ta kuma ce, "Kai, ƙarya ne wallahi. Dadi ma yana cikin damuwa ne, shi yasa yake magana shi kaɗai." Can kuma ta sake karkaɗa kai ta ce, "Karya fa yake magana." Still karkaɗa kai ta ce, "No, idona ne kawai ya ga haka, amma ba wata karya a wajen." Da gudu Dadi ya fito har harabar gidan yana waige-waige. Ya kasa yarda cewa babu kowa, amma deep down ƙasan zuciyar shi ta ƙi aminta da haka. Daga can inda yake tsaye ya kwala wa mai gadi kira. Da gudu ya ƙaraso ya ɗan risina ya ce, "Gani yallaɓai." Cike da tsarguwa Dadi ya ce, "Waye ya shigo gidan nan yanzu?" Ɗan jim kaɗan mai gadin ya yi, duk da ya ga shigowar Zulaiha a ɗazun, amma ya zaɓi da cewa, "Babu kowa yallaɓai, ba wanda ya shigo kam." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Za ka iya tafiya." Sannan ya koma ciki ya saka ma ƙofar ki. Mai gadi na zaune ya ji wani iri da ya yi ma sabon mai gidan nashi ƙarya farawa da bismillah. A hankali ya ce, "To me ya riba ta da ban gaya masa ‘yarsa bace ta shigo bayan shi?" Haka ya ƙaraci zamansa yana sake-sake, daga baya kuma ya watsar da zancen. Jiki a sanye Zulaiha ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta fito. Da sauri ta ja da baya haɗe da faɗin, "A'uzu billahi." Tsaki ta ɗan yi sannan ta ƙarasa fitowa. Cikin sanyin murya ta ce, "Kin ban tsoro Hauwa, yaushe kika shigo?" Ido cikin ido Hauwa ke kallon ta cike da ayoyin tambaya. Bata bata amsar tambayar ta ba, ta jefa mata tambaya ita ma. Ta ce, Ke da wa kike magana ke kaɗai a toilet? Sannan me yasa kika shigo da gudu kamar wacce aka biyo?" Shiru Zulaihat ta samu gefen Hauwa ta zauna haɗe da dafe gefen kanta. Da sauri Hauwa ta ja baya ta rufe hanci. Daga sama har ƙasa take kallon Zulaihat sannan ta ce, "Wari kike yi, Zulaihat." Zaro ido Zulaihat ta haɗe da miƙewa tsaye da sauri. Murya na rawa ta ce, "Subhanallah, kashi ne wallahi, ban yi tsarki ba." Ta shige toilet da hanzari. Riƙe haɓa Hauwa ta yi da mugun mamaki take maimaita abin da Zulaihat ta ce. Tana nan a zaune Zulaihat ta fito ɗaure da tawul ta cire kayan. Shaf Zulaihat ta mance da cizon hannunta. Sai salatin Hauwa ta ji a gigice ta ƙaraso kusa da Zulaihat ta kama hannunta da Ummi ta cije ta ce, "Meye wannan? A ina kika ji wannan ciwon?" Dakewa Zulaihat ta yi ta ce, "Ƙyamar damina ce fa ke." Kallon kin raina min hankali ta yi mata, baki sake ta ce, "Wannan abin da nake kallo kamar cizo ne zaki ce min ƙyamar damina?"
Ta bata space ɗin magana ba ta ɗora da, "Wallahi akwai abin da ke damunki. Na fa san wace ce ki, ba ciwon Ummi bane kaɗai a cikin ranki. Kin fara fita hayyacinki gaba ɗaya." Murmushi kawai Zulaihat ta ƙarasa gaban closet ta ciro doguwar riga mai dogon hannu ta saka. Hauwa tana da saurin kufula ba kamar Zulaihat ba. Cikin ɗan fara jin haushi Hauwa ta sake cewa, "Magana nake kin juya min ba." Waigowa Zulaihat ta yi ta rausayar da kai gefe ta ce, "To ai ban san me zan ce miki ba. Maganar da zan faɗa a tunanina bata shafe ki ba kamar yadda kika sha faɗa min in na kawo miki." Jiki a ɗan sanye Hauwa ta ce, "To yanzu gaya min me ke damun ki? Yanayinki yana bani tsoro kwana biyun nan." Matsawa kusa da ita ta yi ta dafa ta. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ya ummin take?" Kukan da Zulaihat ke riƙewa ta ƙarasa sakin shi. Cikin muryar kuka ta ce, "Daga can nake." Tas ta kwashe yadda suka yi da Hajiya Mama ta faɗa ma Hauwa har da korar da ta yi mata na kar ta sake zuwa gidan. Abu ɗaya ta ɓoye ma Hauwa shine cizon da Ummi ta yi mata a hannu. Shiru Hauwa ta yi, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Sun daɗe a haka babu wanda ya sake cewa komai, kowa da saƙar da yake a cikin ransa. A hankali Hauwa ta ce, "Anya ba za mu nemi masu kare haƙƙin ɗan adam ba kuwa?" Zaro ido Zulaihat ta ce, "Ba ki da kai Hauwa, in maganar nan ta fita ai mun ja ma kanmu abin faɗa wallahi. Ni babbar damuwa ta mu san inda Hajiya Mama ta kai Ummi, daga nan sai mu jajirce wajen neman mata maganin musulunci mu gani ko za a dace." Nan da nan yanayin Hauwa ya sauya tsaf, zaka hango ɓacin rai a idanuwanta. Cikin fushi ta ce, "Ba za mu wahalar da kanmu gaskiya, tunda har Ummi da ke nusar da mu aikata mugun abu, amma ita saboda tsananin kishi yasa ta cutar da 'yar wasu har ta rasa ranta, to wallahi ita ma haka zamu bar ta har ta Allah ta kasance, su je can yayi musu hisabi." Bata karasa kaiwa ƙarshe ba Zulaihat ta tsinka mata lafiyayyen mari a kuncinta na dama. Cikin fushi da Zulaihat takan jima bata yi sa ba, ta nuna Hauwa da ke dafe da kumatunta da yatsa cikin kakkausar murya ta ce, "Tashi ki fitar min daga ɗaki Hauwa." Kin tashi ta yi kuma bata ɗauke idonta daga kan Zulaihat ba. Cikin ɓacin rai Zulaihat ta ci gaba da cewa, "Wallahi kin tafka babban kuskure da kika bi ayarin zugar mutanen da suke ma Ummi wannan mummunan zata. Ke yanzu baki jin koɗar a cikin zuciyarki kanki tsaye kike faɗin mummunan kalami ga mahaifiyar da ta yi sanadin zuwanki duniya? Wallahi tun wuri ku sauya tunani, sannan ki je ki sake gasa bakin nan naki wanda ya daina furta alkhairi ga rayuwar wacce ta dalilinta zaki iya shiga wuta ko aljanna." Fashewa da kuka Zulaihat ta yi, amma duk da haka bata yi shiru ba, ta ci gaba, "Wallahi Hauwa ko jikina duka kunne ne, ba zan taɓa yarda Ummi za ta aikata haka ba. Na san Ummi na da tsananin kishi, tsananin kishinta kuma ba zai taɓa bari ta kama hanyar da ba ta Allah ba ce. In baki sani ba yau zan sanar da ke. Don haka ki tashi ki fitar min daga ɗaki." Jiki a sanye Hauwa ta miƙe ta nufi ƙofa. Gab da za ta fice Zulaihat ta ce, "Ko da a ce Ummi ta aikata abin da ake zargi, to ki sani ba ki da wannan hurumin da zaki tsaya ki rinƙa faɗin miyagun maganganu da rashin ɗa'a da ladabi gare ta. Wallahi Allah sai ya hukunta ki. Ko don cikinki da ta ɗauka na tsawon wata 9 sannan ta yi naƙuda ta haife ki kuma ta raine ki." Tana gama faɗin haka ta juya ta koma cikin toilet. Hauwa kuma ta fice zuwa nata ɗaki. Ummi tun bayan kwana 2 sai yanzu ta farka cikin dare. Da ƙyar ta tashi zaune jin yadda jikinta ya yi jingim ga kuma yunwa mai tsanani da ke ƙwaƙularta. Kallon ɗan madaidaicin ɗakin ta yi, a take Ummi ta gane ba a ainihin ɗakin da take bane. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi kafin ta furta kalmar "Ya Allahu." Still jikinta ba ƙwari ta dafa gefen ɗan ƙaramin gadonta ta miƙe a daddafe ta nufi ƙofar da ta yi tunanin ƙofar toilet. Tana murɗawa ƙofar ta buɗe, ga mamakin ta ƙofar waje ce ba ta bayi ba. Wii haka ta ji kanta ya hau bada wannan sound ɗin daga gefenta kuma kamar ana mata raɗa-raɗa. Kasake tai tana son ta fahimci me ake cewa, haka kawai ta ji kamar muryar Daddy na ce mata, "Kar ki fita Fatima, kar ki fita Fatima." Farko ta so ta ji tsoro, amma daga baya kawai ta saka kafarta ta fito. Dogon tsakar gida ne da ɗakuna jere, wasu na kallon wasu. Yawancin ƙofofin a sakaye suke, wasu kuma an saki labulen ne kawai. Haka Ummi ta tsallake kowace ƙofa ta kama gabanta. Haka take tafiya ba takalmi ba hijabi, doguwar rigar atamfa ce a jikinta sai kuma hula. Haka ta yi ta wuce layi layi tana lulawa sosai. Ummi ke walwala tana annashuwa jin yadda iska mai sanyi ke kaɗa ta ga kuma yayyafin da ke sauka shi ma yana taɓa ta. Ta yi tafiya mai nisan gaske lokacin ruwa ya yi mata sharkaf. Gajiya da ta yi da tafiyar ne ya sa ta samu wani saƙo ta lafe ta yi kwanciyarta a wajen, ga tsananin yunwa na addabarta. Banda juye-juye babu abin da Ummi ke yi tsabar yunwa da ke addabarta. A hankali ta miƙe zaune tana sosa gefen hannunta da ya yi ruɗu-ruɗu da cizon cinnaku. Fitowa ta yi daga lungun ta hau kan barandar gidan da ke gefen wajen. Gaban gate ɗin ta matsa sosai ta rakuɓe a gefe. Nan da nan bacci ya sake yin awon gaba da ita. Hajiya Mama.
Me zai sa ki damu kanki dan ta daina kiranki? Shiru Anti Kyauta ta yi tana kallon Hajiya Mama da damuwa sosai a fuskarta. Kar ki so ki ji yadda Fatima ta ƙosa na zo ƙasar nan, amma lokaci ɗaya na ji shiru daga gare ta, dole ne na damu. Taɓe baki Hajiya Mama ta yi sannan ta ce, ba za ki gane ba ne, tunda Allah ya yi ma Abubakar liɗifi na dare ɗaya Fatima ta sauya, ta ɗauko abubuwan da ba nata ba ta azama kanta, ta koma yi ma kowa kallon hadarin kaji. Da damuwa Anti Kyauta sake cewa, an jima zan je in ji daga gare ta, in har ta gaya min baki da baki ba ta buƙata ta, sai in ja baya da ita. Da sauri Hajiya Mama ta ɗaga mata hannu ta ce, sam ban yadda ki je ba. Oh, duk cin mutuncin da na gaya miki Fati ta zo nan ta yi min baki yadda ba dama. Girgiza kai Anti Kyauta ta. Hajiya Mama ta ɗora da abubuwan duk da suka shuɗe na kusan shekara 23, wallahi sai da ta taso da su ta mayar man da magana marasa daɗi a kansu. A sanyaye Anti Kyauta ta ce, Allah ya kyauta dai. Amin Hajiya Mama ta ce sannan ta ɗora da ku yi tafiyar ku, duk sanda giyar kuɗin ta sake ta, ni na san za ta neme ki da kanta. Anti Kyauta bata sake cewa komai ba sai ma kwanciya da ta yi tana tunanin rayuwar da suka yi a baya. Ta jima a haka kafin ta nisa ta ce, Allah ya ji kan baba da Hajiya Umma. Nunawa ta yi kamar bata ji me take cewa ba. Ta basar da zancen a lokaci ɗaya kuma ta sauke ajiyar zuciya. Sam Hajiya Mama bata ba Kyautar space ɗin da ko da wasa za ta tambayi wani a cikin gidan ba. Haka ta yi ta nan nan da ita har dare yayi suka tafi gidansu, wanda a daren za su ɗaga su koma inda suka fito. Washe gari Hauwa ce kawai a kicin tana haɗa musu abin kari. Daɗi yayi sallama ya shigo. Sai da ya fara leƙa.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.